Yadda ake cirewa Tecno BC2C security ba tare da kwamfuta ba. Da farko dai mutum sai ka fara kashe wayar tukuna. Bayan ka kashe ta ta mutu, farkon yadda za ka gane cewar wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan ta mutu, sai ka danne power ɗinta na kunnawa da kuma power da volume ɗinta na ƙara a lokaci guda a tare. Bayan ta kawo ka zuwa ga wannan fuskar, sai ka yi amfani da volume na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa ƙasa. Ga nan zuwa kan factory reset ɗin nan. Bayan ka kawo ta zuwa kan factory reset, ka taɓa power. Sai ka jira ta ta haɗa abin da take yi tukuna. Za ta kashe kanta ta sake kunna kanta, za ta yi searching na wani lokaci. Wata takan yi minti 2, wata kuma takan yi minti 3, wata ma har 5, kai wata ma takan yi har minti 10. Don haka sai ka jira ta har ta gama searching ɗin ta kawo ka fuska zuwa ta gaba. Kar ka tsorata ka razana ka zaci wayar ko ta lalace ne. Kwamfuta ba. To bayan ka yi mata restore ko ka yi mata bypass, ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari ka samu wata wayar ka kunna hotspot ɗinta, kanan ka yi connecting na WiFi ɗinta. Bayan ka yi connecting na WiFi ɗinta da hotspot ɗinka na wata wayar, to sai ka zo sai ka taɓa start ɗin nan. Bayan ka taɓa start ɗin nan, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni yanzu gashi tana kan Najeriya. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next ɗin nan, za ta nemi ka yi connecting ɗin. Bayan ka yi connecting na WiFi ɗinka ka gama, bayan ka yi connecting na WiFi ɗinka, sai ka dawo back, sai ka sake taɓa next. To bayan ka taɓa next, sai ka sanya wannan kibiyar. Bayan ka sanya wannan kibiyar, sai ka zo ka sake taɓa next. Sai ka jira ta ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci.
Idan ka ga tana dogon searching irin wannan, ya danganta da network ɗin wayar naka, ƙarfin network ɗinta ko kuma ƙarfin network ɗin gurin da kake. Sai ka jira ta har ta gama installing update tukuna.
Sannu aiki.
Bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan do not copy. Sai ka sake ɗan jiranta kaɗan na ɗan wani lokaci. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sanya mata password ɗinta idan ka sani. Idan kuma baka sani ba, kana da Google account a kansa baka manta shi ba, sai ka sa, sai ka sanya ka wuce. In kuma yanzu da yake mun san password ɗin, ya ka sanya password ɗinta. Bayan ka sa password ɗinta, sai ka taɓa wannan kibiyar ko kuma ka taɓa next. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ga guri nan ta nuna ma, ya ka taɓa skip. Ya ka sake taɓa wannan skip ɗin. Ya ka sake ɗan jira. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ko dai ka ja sama ko kuma ka taɓa more, ka sake taɓa more, sai ka sake taɓa more ɗin, sai kuma ka taɓa wannan accept ɗin. To bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka ja sama, sai ka taɓa wannan OK ɗin.
Wannan ina samun gyaran yanzu.
To bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka gashi nan ta nemi ka sanya fingerprint ko face unlock idan kana so ka sanya. Idan baka so, ga nan ta ƙara rubuta ma skip anyway, sai ka taɓa skip anyway, sai kuma ka zo ka taɓa wannan gurin da ta rubuta OK ɗin nan. Bayan ta rubuta ta kawo ka ne, ka taɓa start. To alhamdulillah, yanzu ga wayar mu ta buɗe, ta dawo zuwa fuskarta ta asali. To kamar haka za ka cire kowanne irin security ka manta a wayarka, ko kuma ka yi mata restore ko bypass kake so ka fitar da ita zuwa fuskarta ta asali. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine halartar ka wannan channel ta DGM Technology, kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, dan Allah kar ka manta ka danna mana like, domin danna alamar like ɗinka zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen.